Bismillahirrahmanirrahim. Mace ɗaya tilo kashi na uku. Sauraro kada ku manta, Junaida bata ga mahaifiyarta ba, don haka ta wuce ɗakin ta. A ɗakin ta same ta tana zaune bakin gado tana waya. Kusa da ita ta je ta zauna tana sauraron ta har ta gama. Gama wayan ke da wuya ta juyo gare ta. Cewa, "Junada, har kin tashi daga bacci? Ɗazu na shiga ɗakin naki na ga kina bacci. Dama mahaifinki ne ya bani saƙo na sanar da ke ya ba da ke ga ɗan abokinsa." Junada ta ji gabanta ya faɗi, kallon mahaifiyarta ta yi sannan ta ce, "A ina yake?" Murmushi uwar ta yi sannan ta ce, "Ɗan gidan Alhaji Kabir Suleiman Yola ne mahaifin shi. SSG na Adamawa State, kuma yana da sarautar makamin Adamawa. Sarkin Yola, gashi kuma classmate ɗin mahaifinki. Domin tare suka yi makaranta. Ke dai kawai abin da nake so da ke shine ki ƙoƙari ki yi biyayya, insha Allah za ki ji daɗi a gaba. Dan kin san mahaifinki ba zai taɓa zaɓa miki miji da ba na gari ba." Ita dai Junada shiru ta yi bata ce komai ba don hankalinta ya gama tashi, amma duk da hakan ta ƙudiri niyyar yi wa mahaifinta biyayya. A hankali ta ce, "To Umma, na ji abin da kika ce, Allah ya zaɓa min mafi alkhairi." Cikin jin daɗi mahaifiyarta ta ce, "Amin, Allah ya miki albarka." Tuni mahaifin Lamin ya shirya shi da 'yan tawagarsa ya je gidansu Junada domin nema wa ɗansa aurenta. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, mahaifinta ya amince tare da sanya ranar aure daidai da ranar da za a yi na yayansa. Abdulrahman. Sun rabu cike da farin ciki da girmama juna. Ita dai Junada ba ta da na cewa, domin dama ba ta damu da ta san ko waye angon ba, saboda ta san ba zaɓinta ba ne, zaɓin iyaye ne. Don haka hidimar gabanta take yi. A ɓangaren Lamin kuwa ya fi kowa murna da sanya wannan ranar. Tuni ya koma Kano ya je ya ɗora daga inda ya tsaya. Wannan karon Angelina da Blessing ne suka je gidan nasa, amma kullum cikin faɗa suke, da zaran ya fita za su fara dambe. Ganin haka ya sa ya tattara su ya kora, ya yi wa Mary waya ya ce ta zo. Biki ya rage sauran sati 2, Lamin ya shirya shi da yayansa suka je Bauchi domin gaishe da iyayen Junada. Ita kuwa lokacin ba ma ta ƙasar, sun tafi Sudan ita da ƙanwar mahaifiyarta Mami. Za a yi mata gyaran jiki da sauran abubuwa na amare, kuma ba za su dawo ba sai ana sauran kwana 3 biki. Da girmamawa da mutuntawa su Lamin suka gaisa da kowa lafiya, sannan suka koma Yola, inda a can ma shirye-shiryen biki ake ta yi. Dan har an haɗa lefe a ranar a kai na matar Abdulrahman mai suna Kausar, 'yar gidan sarkin Yola ce, yayin da na Junada aka ce sai washegari. Hakan kuwa aka yi, washegari 'yan kai kaya suka nufi Bauchi, kaya ne na kece raini, akwati 24, set ɗaya brown, ɗaya set ɗin kuma pink colour. 'Yan uwan Junada sun yi matuƙar murna, hakan ne ma ya sa suka ba da tukuici na 200,000. Da biki ya rage sauran kwana 8, gidan su Lamin suka fara shirye-shiryen komawa sabon gida domin a can za a gudanar da bikin. Wani tangamemen gida state government ta gina wa mahaifinsu a kusa da government house. Gidan unguwa guda ne domin part guda biyar ne a cikin gidan. Don haka a nan ma su Lamin ɗin za su zauna. Ana saura kwana 3 biki su Junada suka dawo daga Sudan, ta sha gyara ta yi tsananin kyau. Sai sheƙi da ƙyalli take tamkar wata tauraruwa. Ɗaya ta yi wata kala ga uwar rama da ta yi saboda ba ta iya cin abinci. Shi kuwa Lamin bai ma yi gayya ba, domin a cewarsa wannan ba biki zai yi ba, zai yi bikinsa sai nan gaba, yanzu ba bai isa aure ba. Ana yi gobe za a fara shagalin bikin suka koma sabon gidansu, a nan aka fara gudanar da biki, washegari aka je aka ɗaura auren da Kausar, sannan aka wuce garin Bauchi inda jama'a suka yi dafifin domin jiran ɗaurin auren. Ango ya yi kyau cikin wata shuɗiyar shadda wanda ta sha ɗinki mai tsadar gaske. 12 daidai aka ɗaura auren Junada Muktar da angonta Lamin Kabir Suleiman a kan sadaki 100,000. Ana ɗaura auren Lamin ya yi tafiyarsa ba tare da ya nemi ganin amarya ba. Ita kuwa dama ko sha'awar ganin fuskarsa ba ta yi domin ba ta san waye ba kuma ba ta son ta san shi. Haka aka wuni ana kaɗe-kaɗe da raye-raye gami da bushe-bushe. Yamma yana yi aka ɗauki amarya sai garin Yola inda aka kai ta ɗakinta. Wurin iyayen mijinta aka fara kai ta sannan aka nufi sashinta da ita. Bayan kowa ya tafi ne Husna da Hasna suka shiga ɗakin nata, idonta jajir kamar barkono. Ta fara kallon su dam ta ji gabanta ya faɗi domin sun yi matuƙar yi mata kama da wannan couple ɗin. Zama suka yi a kusa da ita suka fara zuba mata surutu. Kallo ita dai take bin su da shi, a cikin ranta tana faɗin, "Wow, identical twins." Har ta muryarsu iri ɗaya ce, komai nasu iri ɗaya, babu ta inda suka bambanta.
Ba su suka bar side ɗinta ba sai 10 na dare, ita kuwa zaune ta yi tana faman kuka shiru-shiru, babu ango babu dalilinsa, har bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 6 ta tashi ta shiga ta yi wanka ta shirya cikin wata atamfa super purple color. Ɗinkin bubu ya yi matuƙar amsarta. Window ɗin ɗakin ta leƙa. Girman faɗin tsakar gidan ne ya sa ta tsorata don babba ne sosai. Part biyar take gani, duk iri ɗaya. Daga can gaba ƙaton filin wasa ne, an sassaka kayan motsa jiki, ga wurin basketball da volleyball nan, daga gaba kuma wurin table tennis ne, komai dai na wasa an tanada a wurin. Ɓangaren side ɗin ɗayan windon kuwa akwai wani ƙatoton swimming pool ta hango gaba da shi kuma garden ne ƙawatacce. Ɗakin nata ta bi da kallo, ya sha furnitures masu tsada, komai red da ratsin baƙi. Fitowa ta yi daga cikin ɗakin ta yi, wani ɗakin ta gani yana kallon nata, tsakiyarsu kuma ɗan ƙaramin falo ne shi ma, tun daga kujerun zuwa labulayen duk red and black ne, ga madaidaicin plasma TV manne a jikin bango. Da ke kallon nata ta buɗe ta shiga, shi ma babu laifi ya ƙawatu matuƙa da kaya iri na zamani, komai na ciki red colour ne da toilet a ciki. Fitowa daga ciki ta yi ta murɗe ƙofar falon. Wani tangamemen falo ta gani wanda ya sha luntsuma-luntsuman kujera har kala biyu, ɗaya ash colour ɗaya kuma pink. Haka labulayen ma sai suka kasance pink da ash colour, ga wata jibgegiyar plasma manne a bangon falon. Daga gaba kaɗan dining area ne. Ga kicin nan da store a gefe. Gefen da ta kalla shi ma dai wata ƙofar ce, da alama shi ma irin ɗakunanta ne don falo a ciki, ma'ana dai sun saka tangamemen falon a tsakiya, su kuma suna facing ɗin juna, don haka shi ma ta yi tana sha'awar ganin yadda aka tsara shi. Da ƙarfin gwiwarta ta murɗe ƙofar shiga, don ƙaramin ƙofar falon ne kamar nata da kujera light green. Kanta ta ɗaga ta fara bin hotunan da ke a jikin bangon ɗakin da kallo cak ta ji numfashinta ya tsaya sakamakon ganinsa da ta yi a jikin ɗangamemen hoton, yana sanye da baƙar riga, ya gyara sumarsa ya yi murmushi. Idanuwansa manya ne farare tatas kamar an ɗiga zaiba a ciki. Babu abin da ya fi burge ta irin jajayen lips ɗinsa, ya yi bala'in yi mai kyau sosai. Shi ne ya kama ta a zuciyarta ta fara faɗin, "Allah ka sa ba gizo wannan bawan naka yake min ba, Allah ka sa da gaske ne shine abokin rayuwata na har abada." Sallama da ta jiyo a babban falon ne ya sa ta saurin fita daga cikin falon nasa. Hasna da Husna ta gani ɗauke da kayan breakfast, sha ado sosai, da sauri ta tare su tana fara'a. "A'a, 'yan biyu suka zo su, sannunku da zuwa." Hasna ce ta ce, "Sannu matar yaya." Ranta ya yi fari tas ta zauna da su suka fara hira. Har azahar sannan suka bar side ɗin nata suka koma nasu. Shiru-shiru bata ga ango ba don har aka yi kwana 5 da bikinsu, sai dai kullum su Hasna na zuwa ne su taya ta hira, wuni suke yi a wurinta, wani lokacin ma har dare suke kaiwa. Tun da safe ta fito babban falo ta zauna, sallamar wata 'yar kyakkyawar murya ta ji, ta amsa mata ta shigo ciki. Bayan sun gaisa ta ce, "Matar Kausar ce, matar Abdul, brother ɗin Lamil." Murmushi ta yi ta ce, "Sannu da zuwa, yau kin fito kenan." Ita kuma murmushi ta yi ta ce, "I, yanzu ma sallama na zo miki, za mu tafi Uganda ne ni da shi, shi yasa na ce ba zan tafi ba sai na shigo mun ga juna." Cewa ta yi ta ce yana waje yana jira na don har mun fito. Ita ma miƙewar ta yi ta bi bayan tana cewa, "Allah ya sauke ku lafiya." Fita tsakar gida ta hango shi, gaban ta yi mummunar faɗuwa. A haka suka ƙarasa inda suka tsaya suna jiran su, sai dai suka je dab da su sannan ta ga ashe ba mijinta ba ne, sai dai suna matuƙar kama sosai, amma mijin nata ya fi shi kyau nesa ba kusa ba. Kuma ya fi shi fari. Rusunawa ta yi ta gaida shi cikin sakin fuska, ya amsa. Su Husna ne suka runtumo suka zo suka rungume ta. Suna dariya, ita dariyar ta fara yi musu. Sallama suka yi da su Kausar suka tafi. Ita kuma su Husna ta bi side ɗin mom. Yau ne karo na farko da ta fita tun zuwanta gidan. Side ɗin mom irin nata ne sak. A ɗaki ta tattara da ita ta sunkuya har ƙasa ta gaida ta amsa cikin kulawa, sannan ta ce, "Ai mijin naki ya ce gobe zai dawo daga Kano ko?" Ta yi sannan ta ce, "Eh," dan bata san momi ta fahimci har yau bata gan shi ba.
Momin ce ta ci gaba da cewa, jiya nake cewa a turo miki masu aiki guda uku, da mai shara da wanke-wanke da mai girki sai mai wanki. Shine Lamin ya ce ai kin ce baki buƙata, zaki yi na yi da duk da kanki, kuma baki da ra'ayinsu. Shi yasa ma baki magana ba. Kanta ta ɗaga ta ce, eh, ni na ce kar a kawo. Ita dai Momi mamaki ne ya cika ta saboda daga ganin wannan yarinyar ta kasan ‘yar hutu ce, babu wahala tare da ita, amma tunda ita ta ce ba ta ra'ayi shikenan. Miƙewa ta yi ta shige ɗakin su Husna, nan fa suka fara hira, babu laifi ta saba da su, don haka ta saka da su sosai fiye da Momi domin tana ɗan jin nauyinta. A nan ta wuni har yamma, sai da la'asar lis sannan suka dungumu suka koma ɓangarenta, sai wurin 10 suka yi mata sallama suka tafi. Lissafinta kwanansu 10 da aure amma bata taɓa ɗora idonta a kan mijinta ba. Kullum ita take yin aikinta, shara, wanke-wanke, girki ne ake kawo mata daga wurin Momi kullum a can. Wuni sai dai da daddare take dawowa side ɗinta. Wanka ta yi ta ci kwalliya cikin wani material ja, ta fito da niyyar ta je wurin Mom. Tana fitowa ta hango wata sabuwar mota blue kirar Mercedes 2015 new model. Tana shigowa tana ƙarasowa ciki aka je aka yi parking ɗinta a gareji, ya buɗe ya fito yana sanye cikin baƙar riga zanen stars guda uku a jiki an rubuta "Just bring it." A jiki sa baƙin wando ya yi matuƙar kyau, fuskar a ɗaure ya ƙaraso inda take ya ce, ina za ki? Irin faɗuwa ta ji gabanta yayi yayin da zuciyarta ke dukan uku uku uku. Ba kakkautawa wurin Mom zani. To mu je ciki, ina son magana da ke, ya faɗa yana ta faman huci. Sim sim ta wuce yana biye da ita har cikin babban falon. Kujera ya samu ya zauna yayin da ita kuma ta zauna can nesa da shi. Kallo ya bi ta da shi sannan ya ce, ke, kar ki yi tunani ko na aure ki ne don kin burge ni ko kaɗan. Don ina son ki, no. Na aure ki ne domin na rama wulaƙancin da kika nuna miki ke ba kowa ba ce face baiwa, don a wurina ba ki da maraba da kuyanga. Zan maida ki tamkar baiwa wadda za ta zama abin kwatance a gari. Ni ne nan na hana Momi ta kawo miki 'yan aiki saboda wannan yana ɗaya daga cikin horon da zan yi miki a cikin gidan nan. Sai na gaba. Azabtar da ke sannan zan yi miki saki uku ƙwararra. Yanda za ki daɗe kina jin baƙin cikin a rayuwarki. Daga yau ke ce za ki na yin duk wani aiki nawa. Kama daga abinci, wankin kayana, gyaran ɗakina da sauran ayyukan. Kuma wallahi ko da wasa kika faɗa wa Momi sai na raunata ki. Banza kawai, ki kalle ni da kyau, ni ba class ɗinki ba ne. Wallahi level ɗina ya wuce naki. Da ya fara bayanin nasa, binsa kawai take da ido ba tare da ta yi ko da motsi har ya ɗiga aya. Wani mugun kallo ya watsa mata ya ce, kalle ta kamar mutuniyar kirki mai kama da aljana kawai. Sannan magana ta ƙarshe, duk inda kika gani a ɗakina kar ki kuskura ki taɓa min, ki bar min a mazauninsa, idan kuma ba haka ba za ki yaba wa aya zaƙinta dai sai jikinki ya gaya miki wallahi. Kaiwa nan ya miƙe ya shiga ɗakinsa, ita kuwa ta kasa ko da motsi don fargabar irin zaman da za ta yi da shi, sai dai ita kuma har a cikin ranta ta ji tana tsananin son sa sannan kuma yana burge tun ranar farko da ta fara ganin da a zaune, sannan ta tashi ta shiga kicin ta ɗora abinci a karo na farko tun zuwanta gidan, domin kullum mom ce take bayarwa ake kawo mata shinkafa da miyar. Sa'a ta ɗaya ta iya girki, domin ko a gida wani lokaci ita ce take yi wa abbansu girki, musamman ma idan zai yi baƙi. Na kunya haka ta shirya abincinta mai rai da lafiya ta je ta jera a kan dining sannan ta wuce ɗakin ta. Har yanzu ba ta jin zafinsa, sai dai abu ɗaya ne ya tsaya mata a rai, ramuwar gayyar da ya yi da ita shine har yanzu yake damunta. Tana daga cikin ɗakin da ta jiyo shi yana waya, amma bata zata tantance da mace yake ko da namiji. Abincin ya ɗan ci kaɗan sannan ya wuce side ɗin Momi. Tun daga babban falon ya fara jiyo muryar su Husna suna cewa, wallahi Momi, Yaya Lamin ya fi Yaya Abdul iya zaɓe matarsa. Ta fi Anti Kausar kyau. Ɗaya daga cikinsu ya ji tana cewa, to dan ma baki ga gashinta ba. Shiga ɗakin ta lokacin ta fito daga wanka, tsorata ne.
Gashin ta fa har ƙugunta. Yanda kika san 'yar Indiya. Murmushi Mummy ta yi ta ce, "Ai dama daga ganin za ta yi gashi." Daidai lokaci ya shiga cikin falon Mummy, suna ganin sa suka yi tsit. Sim sim suka fara ƙoƙarin fita suna cewa, "Sannu da zuwa, Yaya Lamin." Side ɗin Junada suka nufa suna faɗin, "Ummu su Anti Junada, yau Honey ya dawo."